Wani gwauro ya ce dan Allah, ya ce shi kullum yana yawan fitar da maniyi ba gaira ba dalili. Ce dan Allah a gaya masa ya zai yi. Ya ce shin wannan maniyi, ya ce shi koyaushe ne fa, da safe da rana da yamma. Ya ce in yana azumi azumin ya karye, in yana sallah ya zai yi? Ya ce shi in ya tashi da safe sai ya yi wanka, da rana ma zai yi wanka, da dare ma zai yi wanka kafin ya kwanta. Idan da gaske ne maniyin ne, ya kamata kowa ya nemi ilimi. Wani zai iya fitar da maziyi ya ɗauka maniyi ne. Ya kamata ka gane, a gaya maka menene bambancin maziyi da maniyi. Maniyi ba haka kawai ke fita da arha kawai saboda kai gwauro. A to haka maziyi shine yake da saurin fita. Amma idan da gaske maniyin ne, to maniyi baya fita ya zama yana da hukuncin wanka sai idan sha'awa ce ta kawo shi. Idan na banza ne haka kawai yake fita, to wannan ba wanka za a yi ba, ya tafi a banza shi ma. An fahimta? Kuma duk wanda ya fitsari sai ga maniyi ya fita haka kawai ba sha'awa, wannan ba maniyi sunansa, mun karanta sunansa wadiyi. Duk da cewa yana kama da maniyi amma ba maniyi ba ne, mataccen maniyi ne. To haka bai da hukuncin komai, tsarki kawai mutum zai yi. Amma wanda sha'awa ce ta sa mani ya fita, to wannan za a iya cewa shi wannan sai ya yi wanka. Amma dai zai yi wahala a ce da gaske haka ne. Amma inda gaske ne ya kai ta wanka kawai, ba shi kenan ba. Amma na haɗa ka da Allah, ka yi aure ko da matar bashi za a baka. Wallahi a baka mace bashi daga baya ka biya. Kuma wallahi da gaske akwai wanda yanzu ko ba bashi ko ba kuɗin ma, to aka kana zuwa wallahi kace gani za ta ce tafaddal, shi ke dai ku je ku haɗu a je a yi ta yi. Daga baya ka samu yadda za ku yi ku sasanta da iyayen. Ko ba gaskiya ba? Ha to Allah ya kyauta. Ka san ina yawan ga muku cewa duk wanda ya ce bai samu daman yin aure ba ne yasa bai yi aure ba, a wannan zance yake yi. Wallahi in dai matashi ne ƙato yana da ƙarfi a jikinsa, a kai dai bai aure ba dai.